أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da rahaka da kuma sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu da muka saba gabatar muku lokaci bayan lokaci na Domin Matasa. Yau Allah ya ƙaddari, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara cikin wannan shiri da muke gabatarwa. Allah ya ma wannan shiri ado da tozali na alkhairi. Gani tare da shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wacce take da headquarter a garin Jos, wato Ustaz Murtaba Idris Malwa ɗan Malikin Kwami, wanda muke tare da shi a cikin wannan zaure mai albarka. Akarmakalla, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakalla, farko za mu fara da tambaya na shin idan aka ce matashi, wane ne ake kira da matashi?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wannan tambaya da kai tambaya ce wacce take da kyau, tambaya ce wacce ta dace da kowane lokaci. Lallai tambayan waye matashi. To, matashi shine wanda kuma ƙwaƙwalwar shi take buɗe, take ja, ba wani ɗawainiya a kan shi, ba wani nauyi, lafiyayye ne, za a iya koro abu ya kama, akuya za ta iya gudu ya bi ta ya kama. Duk wannan yana daga ciki. Za a ba shi karatu, ƙwaƙwalwar shi in aka faɗe ta, abin da aka gaya man na karatu kamar zane ne a jikin dutse. Duk abin da aka ce in ya sa kanshi zai yi, to zai iya yi a matsayin shi na matashi. Wannan shi ne matashi.
To, alhamdulillah.
Akwai waƴanda suka ɗauki matashi akan wanda in yana tashe, kuma in ka ɗauki wannan gefen mu a layin addini, wancan bayanin da na ma shi ne. Amma yadda mutane suke, da za a samu wanda yake tashen kuɗi, to duk shekarun shi in yana da kuɗi sosai sai ka ji ana kai wane yana tashe. Ka ga nan shi ba a duba shekarun shi ba. Wani kuma in ƙwallo ne yana bugawa ya iya sosai, sai ka ji duk shekarun shi ana cewa wane yana tashen ball. Haka kuma in karatu ne, in aka ce malami ne wanda zai hau wa'azi mumbari, sai ka ji duk shekarun shi sai a ce wane yana tashen wa'azi. To su ma wasu suna iya lissafa shi a haka, amma dai ala ayyi halin matashi shine wanda yake da shekaru kaɗan waƴanda ba shekaru ne masu yawa ba.
To alhamdulillah, muna godiya. Sa'annan kuma bayan ka bayyana mana menene matashi, akwai wani abubuwan da yake faruwa musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya, inda musamman a irin wannan lokaci da aka haɗa gangar siyasa, wasu na amfani da waɗannan matasa da kai bayani a kansu, wanda ka ce su ne wanda suke nan majiya ƙarfi, masu buɗaɗɗun ƙwaƙwalwa. Wasu daga cikin gurɓatattun 'yan siyasa suna amfani da waɗannan matasa wurin sanya su bangar siyasa tare da kuma ba su miyagun ƙwayoyi, suna abin da bai dace ba cikin al'umma. Wani irin kira za ka yi ga irin waɗannan matasa?
To alhamdulillahi, ita ma wannan tambayar ta dace da lokacin da muke ciki. Domin lokacin siyasa, halin da ake ciki da damuwoyi da matsaloli, to lallai matashi wanda ya amsa sunan shi matashi, matashi wanda ya amsa sunan shi matashi yana tsoron Allah, matashi wanda ya amsa sunan shi matashi yana jin maganan iyayen shi, matashi wanda ya amsa sunan shi matashi yana jin maganan maluman shi, matashi wanda ya amsa matashi yana tare da al'ummar shi, matashi wanda ya amsa sunan shi na matashi a layin addini baya shaye-shaye, matashi baya sara suka, matashi baya zinace-zinace in dai matashin kirki ne, matashi baya sace-sace, matashi baya sara suka, matashi baya fyaɗe, matashi baya taurin kai, matashi na jin maganan iyayen shi da maluman shi da jagororin shi. Saboda haka wanda yake matashi na Allah na kirki, to lallai ba zai yadda ya je ya yi bangar siyasa ta sare-sare da shaye-shaye ba. Wanda duk aka same shi da wannan, to bai ansa sunan shi ba, bai ma san waye shi ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rahimallahu imra'an alima qadara nafsihi. Allah ya ji kan wanda ya san matsayin kanshi. Saboda haka wanda za a bashi wiwi ko a bashi sholisho.
Ko a bashi kwatami, ko a bashi kashi, ko a bashi totalin ya shanye kwalban guda maimakon cokali ɗaya, ko a bashi Benylin, ko a bashi Dicodin, ko a bashi duk wani abin da zai zamanto na maye, a ce mishi tiltila ka shanye za ku je ku yi wani aiki. To daidai wannan lokacin wanda ya bashin ina ɗan shi? Wanda ya bashi a daidai lokacin, shin ɗan nashi tare ake wannan shaye-shayen? Amsa, a'a. Wannan ɗan siyasan da ya yi wannan, shin zai yarda ɗan shi ya zo a yi da shi? Amsa, a'a. A lokacin da aka ce an ba mutum gariyo, an ba shi adda, ya yi shaye-shaye ya bugu, to duk abin da zai yi bai san waye a kan shi ba. Duk abin da zai yi sai ya hango kan mutum a ƙasa, ƙafafuwa a sama. Saboda me? Baya cikin hayyacin shi. Saboda haka kullum muskirin kamrun, duk abin da zai bugar to sunan shi giya. Duk abin da zai kawar da hankali sunan shi giya. Saboda haka nake kira ga matasa su yi amfani da wannan dama su je su zamanto masu neman ilimi, su zamanto masu karatu, su zamanto masu tarbiyya, su zamanto masu bin shawarwarin iyayensu, su zamanto masu bin karantarwar malumansu. Da ikon Allah ba za a ja su a irin wannan hanya mara kyau ba. Domin duk wanda aka ja shi a hanyar shaye-shayen nan ya je ya kashe wani, to nassin Alƙur'ani ma ya gaya mana. Ka fita kana sai ka yi, sai ka yi, to je ka yi karatu mana, kai ma ka yin. In abin da ake zama ne kana matashi ba za ka iya zama ba. To wanda ya karɓi gariyo, ya karɓi wiwi ko ya karɓi giya ya sha, ta ina zai zamanto mai hankali? Ta ina zai zamanto wanda zai yi wa al'umma amfani? Saboda haka sai ya zamanto ya zama alaƙaƙai a unguwa, ya zama alaƙaƙai a gari, ya zama alaƙaƙai a ƙasa, ba shi da amfani. Saboda haka duk wannan shaye-shayen ba addini ba ne. Bare ma mutum ya sha wai wannan jam'iyyar kaza, shi yana jam'iyyar kaza, su haɗu da 'yan jam'iyyar can suna sare-sare, to ga abin da aka ce, wani ma ƙila baya ciki ma ya zo wucewa ne. A same shi kawai a sare shi, wani in ya zo da ƙarar kwana da ajali sai ya mutu. To sai Ƙur'ani ya nuna mana, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahum azaban alima. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya kashe wani mumini muta'ammidan da gangan, sai ya ce to fajaza'uhu jahannamu. Ga wani saƙo daga Ubangiji na albishir, amma albishir ɗin fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa shine jahannama, Allah zai sa shi a wutar jahannama khalidan fiha. In ya shiga wutan nan ba ranan da zai fita, in ya shiga ya shiga har abada. Wa gadiballahu alaihi, Allah zai yi fushi da shi. Wala anahu, Allah ya tsine mishi ya la'ance shi. Wa a'adda lahum azaban alima, kuma Allah zai mishi azaba hauhawa hauhawa, azaba wacce take mai raɗaɗi. Saboda haka kaga yin wannan barna ne tun daga gida na duniya bare gobe kiyama. Daga ƙarshe ko kuma a wannan gefe ina kira ga su 'yan siyasa, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk abin da ba za a maka ba kar ka ma wani, duk abin da ba za ka so a wa ɗanka ba kar ka yi ma ɗan wani, duk abin da ba za ka ɗora ɗanka a kai ba ka gano abu ne mara kyau kar ka yi wa ɗan wani. Don me? Ko ba daɗe ko ba jima shi ma an gaya mana kama tudinu tudan, kamar yadda kai fa haka za a ma, kama tuzra'u tujza, abin da ka shuka shi za ka girba. Saboda haka tsayawa su yi siyasan nan mai tsafta, to fa wallahi ta taso dole, ta taso dole, ba wai shawara ba ne, ba ra'ayi ba ne, wannan dole ne. Saboda me? Saboda al'ummar da aka ba su su tsaya, shine huɗubar da aka yi yau, an ba su kiwo, kowa an ba shi kiwo, ba wanda ya fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Aba Huraira ya ce, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. Fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai wato mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi kiwon da aka bashi. War rajulu ra'in fi baitihi wa ko fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Mai gida Mai kiwo ne akan iyalan da aka bashi, za a tambaye shi kiwon su. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta an bata, saboda haka ta yi iya yadda za ta yi wajen ta riƙe wannan kiwon. Sai aka ce wal kadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Shi ma mai hidima wa mai gida ko mai gadi ko direba ko waye mai kiwo ne, za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Sai aka ce fa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kullum kulliya ne, ba wanda bai shiga ba, kowa ya shiga. Dan gashi an faɗa. Saboda haka su ji tsoron Allah, su ɗora ƴaƴaye akan hanya da ta dace, su nema musu sana'o'i, su buɗe kamfanoni, su ba su scholarship, su zamanto mutanen kirki. Ya fi a ba su su yi bangar siyasa ana ba su abin shaye-shaye.
Allah ya saka da alkhairi. Sannan shugaba, daga ƙarshe, ganin lokacin da aka ɗauka mai shirin ya karato, daga ƙarshe wani fata kake da shi ga wannan shiri da muke gabatarwa lokaci bayan lokaci domin matasa?
Alhamdulillah, ina muku fatan alheri da fatan Allah ya muku albarka. Wannan shiri na matasa da kuke yi, to lallai shiri ne wanda ya dace da kowane lokaci, kuma abu ne wanda kuma kun ɗauki mas'uliyar da aka baku na cewa kowa mai kiwo ne. To kaga wannan aikin da kuke yi, wani matashin in ya ji wasu malaman namu sun faɗa, shi ya gane kawai sai kaga ya bar wannan ya tuba. Kuma dama sharaɗin tuba shine annadamu alama fata wanni yatu Allah ya uda ila dhanbin fima baqi alaihi min umrihi wa an yatrukal ma'asiyata. Ka gani, mutum ya bar wani sabo duka ya tuba ma Ubangiji. Kaga in aka yi wannan an jefa an cafe. Saboda haka kar ku gajiya, ku yi haƙuri, za ku haɗu da wato ƙalubale, shine challenges ta ko'ina. To duk abin da kuka ji shi mai warkar da mahaukaci, kar mahaukaci ya tofa ma yawu, kai ma ka tofa mar yawu, sai a nemo wani likita, duk kun haukace. Saboda haka a hankali kana lallaɓa shi, mai warkar da mahaukaci yana shafa shi, ba a zuwa kusa da shi, daga ƙarshe in ya zo ya danna mar allura, daga baya sai inda ya sarrafa shi. To ku ci gaba da aikin nan, kuma in za ku yi, ku yi don Allah. Kar ku kalli kowa, kar wani gefe ya ja ku, domin aiki ne kuke yi na al'umma ba na 'yan siyasa ba. Kowa in an tashi za ku nemi mutane su yi adalci wajen jawabin da za su yi, su yi maganar da ta dace, ku kuma ku watsa wa duniya domin gaskiya ce. To in kuka yi wannan, to kun ɗauki layin da manzon Allah dama sallallahu alaihi wasallam bayan ayar da aka saukar cewa wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin ita tunatarwa tana amfanan mumini ne. Da manzon Allah ya ce balligu anni walau aya, ka isar mun koda daidai da kalma guda ne. To bare irin aikin nan da kuke duk sati, aiki ne mai albarka, aiki ne mai alheri, aiki ne wanda ya dace da kowane lokaci. Kuma ina kira ga masu hali, lallai irin wannan ayyuka, irin wayannan ayyukan da wayannan matasa namu suke yi a wannan jiha ta Adamawa da sauran jihohi da Najeriya gabaki ɗaya, to wallahi ku ba su goyon baya, ku taimaka musu. In garin nan, jihar nan ta yi kyau, to duk da ku fa. In garin nan, jihar nan aka samu an yi maganin waɗanda suke 'yan shaye-shaye, kuma fa kun huta. In an yi maganin ɓarayi, kuma fa kun huta. In an yi maganin 'yan sara suka, kuma fa kun huta. Domin me? Su suna aikin nan ne ba kuɗi ne da su ba. Wa ya kamata a yi gadi? Mai kuɗi. Wa ya kamata a yi gadi kar a taɓa shi? Basarake. Wa ya kamata a yi gadi kar a taɓa shi? Mai mulki. Saboda haka lallai su dage, ku dage, kuma su ɗin su taimaka. Ina kira gare ku da babban murya, ku taimaka ma wayannan matasan wajen ayyukan nan da suke gabatarwa, domin aiki ne da ya shafi gwamnati ta yi, aiki ne da ya shafi jami'an tsaro su yi, aiki ne da ya shafi sarakuna su yi, aiki ne da ya shafi al'umma su yi, aiki ne da ya shafi iyaye su yi. Sai suka ɗau gabaran aikin suna yi, suna watsawa duniya kowa ya gani. Saboda haka ku taimaka musu da dukiyar da za su yi wa'annan, ku taimaka musu da abubuwan ɗauka da za su yi aikin nan, ku tallafa musu da abubuwan da Allah ya yassare muku, da fatan Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kada ku manta, kamar da na bayyana muku tun farko a wannan shiri, muna wanda muka tattauna da shi shine shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa na ƙungiyar Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos, wato Ustaz Murtaba Idris Malwa. Akramakallah, muna matuƙar godiya da bamu lokacin ka da kai ka zo muka tattauna alkhairi a wannan zaure mai albarka. Muna godiya a madadin wanda.
Ya sada ni da ku Malam Abubakar Salihu Muhammad, sai ni wanda na gabatar, Abubakar As-Siddiq bin Mustapha, nake ce ku tare mu a sati na gaba domin sauraron wannan sabon wannan shiri mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.